Danna subscribe domin kwankwaɗar Zuma Family. Music, comedy, movies, and many more.
Jama'a masu kallon mu a cikin wannan shiri na Bakan Gizo, ina muku barka da warhaka kuma barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri. Shirin da kan zo muku a kowace rana a daidai irin wannan lokaci, a inda shirin namu na Bakan Gizo yakan kawo muku abubuwa daban-daban da sukan amfani rayuwarmu na yau da kullum. Muna fata ana nan lafiya kuma ana ci gaba da kasancewa tare da mu a cikin wannan shiri. Sunana Abubakar Umar, ni ne jagoran wannan shiri a halin yanzu. Kamar yadda aka ji ko kuma aka gani a shirinmu da ya gabata, mun fara kawo muku wato rahoto na musamman akan takalmi, yadda ake yin takalmi kenan. A wancan lokaci na gaya muku cewa arewacin Najeriya na da ci gaba tun kafin zuwan Bature, domin kuwa tun kafin zuwan Bature ake yin takalma irin na ado na ƙawa. Akwai takalma irin na saraki ana yi, akwai takalma irin na zuwa aiki ana yi, akwai takalma irin na hawa doki ana yin irin waɗannan takalma, waɗanda kuma akan yi amfani da fatan dabbobi wajen yin irin waɗannan takalma iri-iri kuma masu kwalliya iri daban-daban. To sai dai a shirin da ya gabata mun ɗauko muku, mun fara kawo muku rahoto na musamman a zamanance akan yadda ake yin takalmi. A don haka yanzu za mu ɗora, za mu bi wakilinmu mu ga ƙarashin wannan rahoto da ya ɗauko mana akan yadda ake yin takalma. A don haka ku biyo ni mu ga abin da wakilin namu yake ɗauke mana da shi.
Kamar yadda muka gaya muku a shirinmu da ya gabata cewa za mu kawo muku ci gaba ko kuma ƙarishin bayani akan yadda ake haɗa takalmi na hannu. Wannan shine wurin da yake goge takalmi kamar yadda muka faɗa a shirinmu na baya, wato sole ɗin takalmi kenan ko kuma diddige. Idan ya gama haɗa su, sai ya zo ya ɗaura shi akan wannan fatan da muka gaya muku wacce ake ce mata mako. Bayan ya riga ya haɗa su, zai dinga manna su da gam, inda zai ɗauko ƙafan dama ya goga kusa da ƙafan hagu. Idan ya goga su, zai ɗauko almakashi sai ya yanka, ta yadda zai fitar da ƙafafuwan da ya riga ya zana, wato ƙafan dama da na hagu kenan. Lallai wannan akwai sabo a ciki, saboda za ku ga yadda yake yanka abun da sauri ba tare da kuskure ba. Wannan shine igiyan takalmin da ya riga ya manna ma gam, inda ya haɗa ainihin igiyan takalmin da hancin takalmi. Kamar yadda kuka gani yanzu ya ɗauko ya manna shi ba tare da ya ɗinka da wani igiya ba ko kuma a ce igiyan lilo. Kawai kai tsaye ɗaura shi ya manna kafin ya zo ya ɗaura akan ainihin jikin takalmin, wato sole kenan a turance. Yakan yi amfani da almakashi wurin yanke inda ya zoɓa ko kuma inda ya tsawo ba a buƙatan shi, domin ya je daidai da yadda yake buƙata a kan takalmin nashi. Kamar yadda kuke kallo, ya ɗauko buroshi ne yana goge wannan chemical gum a kan ainihin jikin takalmin, ta yadda zai manna ainihin fata ko kuma mako da ake kira, wacce za ta zama takalmi haɗaɗɗe. Akan ajiye ainihin jikin takalmin gefe ɗaya domin ya sha iska, domin ba da zaran an manna gam ɗin ne ake ɗauko jikin takalmin a haɗa ba. Akan sa shi a gefe ne sai ya sha iska tukuna kafin ya bushe ƙararau, sannan a ɗauko su a jona su wuri ɗaya a haɗa. Lokacin za a iya cewa ya isa daidai ya zama takalmi kenan. Akan manna gam ɗin ne a haɗe ba tare da an yanka takalmin ko kuma an yanka fatan ƙafan dama da ƙafan hagu ba. Akan manna su ne a haɗe sai an gama gaba ɗaya sannan a zo a manna su sai a yanka.
Wannan shine yanda yake ɗinki bayan ya manna gam ɗin na farko. Idan ya gama manna gam, sai ya zo ya hau, sai ya ɗinka shi da zaren lilo, wanda zaren lilon takan taimaka ne wajen ƙara mai takalmin ƙarfi. Akan yi amfani da wani roba, wata roba wadda take kamar bututu, domin a zira a hancin takalmi, saboda tana taimakawa wurin kare ƙafan mutum ko kuma tsakanin yatsu, kada ya takalmin ya dinga ci ma mutum ƙafa.
Na daura har da na yau al'adun yarukan mu ƙasar Hausa.
Bakan gizo filin raba gardama.
Bakan gizo.
Ga babban shiri mai ƙayata al'umma.
Bakan gizo.
Sai mu yi shimfiɗa.
Yanzu shine daidai lokacin da wannan fata ta yi daidai da a sa wannan diddige. Kamar yadda za ku gani, ya ɗauko ya haɗa su ya manna wuri ɗaya, kuma yake yankawa da almakashi domin ya fitar da abin da yake buƙata.
Al'adun yarukan mu ƙasar Hausa.
Farko shirin
Bayan an gama yanke ƙafan hagu ko kuma ƙafan dama, sai a ɗauko ƙafan da ta rage ita ma a yanke daidai yadda ba a buƙata a yar. Kamar yadda za ku gani, yanzu yake fitar da wata zirin fata wacce ba ta cikin abin da ake buƙata a cikin takalmi.
Bakan gizo, shirye-shiryen nishaɗuwa zami. Na daura har da na yau al'adun
Bayan ya gama, zai ɗauko gangan jikin takalmin ya shafa mai a gefe domin ya hau ya yi ɗinki a kai. Ita ma duk ɗinkin dai na taimakawa ne domin takalmin ya ƙara ƙwari, ko kuma akan yi kwalliya ne da zaren, ba wai don ya kama takalmin ba, akan yi ne don zaren ya fito fili a matsayin ado.
Bakan gizo, shirye-shiryen nishaɗuwa zami. Na daura har da na yau al'adun yarukan mu ƙasar Hausa.
Taurarin mu yau na ji su shiri.
Wannan wuri akan yi amfani da zare mai ƙarfi da kuma allura babba wacce ba za ta iya karyewa ba wurin ɗinki saboda amfanin da take yi.
Zai amsa kira ya zo.
Domin ɗinkin da ake yi abin ya yi kauri da yawa, kamar yadda kuke gani, dole sai an canza allura an saka mai kaurin gaske.
Shirye-shiryen nishaɗuwa zami. Na daura har da na yau al'adun yarukan mu ƙasar Hausa.
Lallai aikin wani sai kallo. Kun dai ga yadda aka faro haɗa shi wannan takalmi. Gashi yanzu ya haɗa silifa, ko kuma in ce takalmi palm slippers kenan ya haɗa. Gashi nan yana bubbugawa yana haɗa gam ɗin domin ya kama sosai sosai daidai da ƙafan Malam Nuhu kenan, wato kyamaraman ɗinmu da yake ɗaukan wannan aiki. Lallai haɗa takalmi abu ne mai wahala, amma idan aka haɗa shi kenan sai ado sai kwalliya. Tare da fatan mai kallo ya ji daɗi ya kuma ilmantu ya ƙaru da wannan sana'a da ake yi na haɗa takalmi da hannu. Tare da fatan kuma za a kama jiki domin zuwa koyon sana'a domin a dogara da kai.